Zara kashi na shida. Cikin rawar jiki ya tura ta ya matse a jikin bango, ya kai hannunsa duka biyun ya murɗe mata kunne. Ta buɗe baki za ta ƙwalla ihu, ya tofa mata miyau a cikin bakin nata, ta haɗiye shi ba shiri. Idanu waje take dubansa, hawaye na bin kumatunta. Oya, sake faɗar ba za ki aure ni ba, ki ga yadda ake ƙosar da mutum da ruwan saliva, ya ce da ita hakan cikin shirin aiwatar da ƙudurinsa. Kau da fuskarta ta yi tana gunjin kuka, bakinta kulle gam da hannayenta duka biyu, don ta ƙi sake gigin buɗewa. Sakinta ya yi, ƙaramar mara kunyar banza, ya ce da ita tare da ficewa. Zubewa ta yi saman rug, ta yi ta kuka ba mai lallashinta, don Hajja bata ma san tana ciki ba, haka ƴan uwanta ba san me ya faru ba, ballantana su zo lallashinta. Sai da ta yi kukanta ta gaji, sannan ta shiga bathroom ta wanke fuskanta. Tana ta tofar da yawun bakinta, tana ja masa Allah ya isa cikin ranta, kuma hakan da ya yi mata ya sa ta ƙara ƙullata shi. Cikin room ɗin ta yini ba wanda ya farga da tana ciki, hatta Hajja bata sani ba, dan a falo ta yi ta gabatar da lamuranta, bata shigo ciki ba. Sai neman ta su Zinat suke, amma ba su ganta ba. Gajiya suka yi suka haƙura don sun san tana nan a cikin gidan, makalewa dai ta yi a wani gurin. Bayan ta sallaci sallar la'asar, ta yi wanka, ta shirya cikin kayanta da take bari a side ɗin. Wani doguwar rigar material ta sanya, ya yi mata cif, har ya ɗan kama ta, ya fidda mata da shape. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba, sai ta yafa gyale ƙarami wanda iyakarsa kafaɗinta ya sauka. Gabanta ne ya yi mugun bugawa dam. Sanda ta fito falo, ta yi arba da Zainul zaune a gaban Hajja, ya lankwashe kafafu kamar mai ɗaukan darasi. Baki buɗe Hajja ke kallonta, don sam bata kawo tana cikin ɗakin ba. Aida ta sani da ta ji ‘yan uwanta suna cigiyar ina ta shige da ta faɗa musu. Tura baki ta yi ganin kallon da Hajja ta yi mata, ta kuma ƙi ta ce da ita komai. Zama ta yi ta jingina da cikin Hajjan tare da sauke dubanta kan Zainul, wanda shi ma ita yake kallo da idanun nan nasa irin na turawa. Sak, barka da yammaci friend Zaid, ta ce da shi. Ya amsa a natse, barkan mu diya. Kallon Hajja ta yi da sauri ta kokwaɗa mata harara. Murmushi ta saki ta kuma lafewa jikinta kamar za ta koma cikinta. Jinjina Zainul ya yi mata da hannu, sannan ya duba Hajja ya ce, Hajja zan wuce, Allah ya ƙara girma ya sa a cika da imani. Amin yaro, ka gaida iyayen naka, za su ji. Sai da ya kai ƙofar fita ya kalli Zara, I'm waiting for you in the compound. Kasa amsa mishi ta yi don tuno da gargaɗin abbanta da ya yi mata akan shi kwanaki. Shiri ta yi tana son Hajja ta bata umarnin zuwa gurinsa. Ko da Abba ya kama ta sai ta fake da Hajja ce ta umarce ta, amma Hajjan ta yi biris da ita. Asali ma littafin Sifatu Salat ta ɗauko take bita abinta. Message ya shigo, ta duba ta ga daga Zainul ne. Ki ina ta jiran ki fa, abin da ta gani kenan a rubuce. Miƙewa ta yi, Hajja ta riƙe mata hannu, ina zaki? Jim ta yi tana so tunano amsar da za ta bata. Uwar masu gida, ina gargaɗinki da ki bi maganar magabatanki, ki yi watsi da ra'ayin hofin nan naki, ki yi biyayya ga abin da suke so da ke. Ta yi jim, sannan ta ɗora, ba na son mu'amalarki da yaron can Zainul. Sam jikina ya bani babu alkhairi a tattare da shi. Don haka in kin je ki sallame shi, ba na son sake ganin sa tare da ke kamar yadda abbanki ya tsane shi. Ni ma haka bana ra'ayinsa sam. Komawa ta yi za ta zauna don maganganun Hajja sun yi mugun jefa ta cikin ruɗani. Don a tunaninta Hajja ce hope ɗinta, amma sai gashi ta yi mata bazata. Kul kika zauna ba tare da kin je kin sallame shi ba. Kasa musawa ta yi, ta sa kai ta fice jikinta ba ƙwari. Ko da ta isa inda suka saba zama bata gan shi ba, sai kawai ta zauna a wurin ta tallafa kumatu. Ta nutsa a kogin tunanin aibin da Zainul ke da shi da har su Hajja suka yi masa wannan irin tsanar. Ringing ɗin da phone ɗinta ya yi, ya dawo da ita hayyacinta. Picking ta yi cikin sanyi ta furta, kana wajen gate kenan? No, na wuce gida bisa jagorancin yayanki Dr. Ahmad. Miƙewa tsaye ta yi da hanzari. Me ya yi maka, friend? Ta tambaya cikin ruɗewa. Calm down, my heart. Ba, me? Me ka ce? Ta katse shi in cracking voice. Sai da ya dara duk da bai gama warware ɓacin ran da Ahmad ya jefa shi ciki ba. Komawa ta yi ta zauna tana jin faɗuwan gabanta da take ciki na ci gaba da ƙaruwa, tare kuma da burbushin farin ciki duk da fargaban yana son danna farin cikin, kuma ta rasa dalilin da ya haifar mata da hakan. I said, my heart, my love, my everything in the world, she is Fatima Zara. Dariya ta saki tana gyara zamanta don sosai zancensa ya yi mata daɗi. Ranar sun sha hirarsu ta masoya don tuni dama abin da zuciyarsu suke muradi kenan. Hakan shi ya mantar da ita damuwar da take ciki ta da shashantar da ita da tambayar da ta yi mishi kan abin da Ahmad ya yi masa. Bayan sallar isha Ta shige side ɗin su Zubaida domin gaishe da Ammi mahaifiyarsa Ahmad. Tana sanya kanta ciki, daidai shi kuma yana fitowa. Kiris ya rage bata faɗa mishi ba, ta yi saurin ja baya. Ya coge a ƙofar yana kallonta tare da tare mata hanyar wucewa. Ɓata rai ta yi tare da juyawa za ta koma inda ta fito, don yanzu asalin haushi yake bata, barin ma in ta tuno yadda ya yi wa Zulfa a magana jiya cikin rarrashi. Ita ko kullum cikin cin zalunta yake yi da kuma nuna mata isa kamar wani abbanta ne shi. Sabida haka ko magana ba ta son ta kuma yi masa sai in har ya zama dole. Fisgo ta yayi ta faɗo saman ƙirjinsa ta baya, a bazata ta ƙwalla masa ihu. Jin muryar Ummi ta nufo wurin ya sa ya sake ta tare da barin wurin cikin hanzari. Yana jin Ummi na tambayar ta me ya firgita ta haka. Buɗe murya ta yi ta yadda zai jiyo ta, ta ce, "Ummi, ɓera ne ya kusa illata ni don tsananin mugun kamannin shi da muninsa." Cije lips ɗinsa ya yi na ƙasa ya furta, "Za ku ki ga illatawa ganin idonki duk ranar da kika zamo a ƙarƙashin iko na, yarinya." Katsam wani aiki ya taso wa Ahmad, don haka ya zama so busy, don in har ya fita tun 6 a.m. baya dawowa sai 9. Haka ya yi matuƙar yi wa Zara daɗi, walwalanta take yi son ranta. Ga abbanta ya yi tafiya umara, don haka ta samu sakewa da Zainul son rai. Soyayya mai cike da tsafta suke gudanarwa, wanda kafatanin 'yan gidan nan suke adawa da shi. Zuwa lokaci ƙanƙani, ƙalilan ne ba su san me ke faruwa tsakanin Zara da Zainul ba. Cikin waɗanda ba su sani ba har da Modibo, don ko da wasa ba wanda ya kai mishi gulma. Zainab da Hajja sun yi mata nasiha har sun yi fushi da ita, amma ta hau dokin naƙi. Su Zubaida kam sun gaji ne suka saka mata na mujiya, wato idanu, don duk ranar da suka yi mata magana to da tsiya za ta rufe su. Iyayenta mata duk suna da masaniya, amma sun kasa tsawatar mata don tunowa da wasiyar amminta. "Ku riƙe min Zara gwargwadon iyawarku, don Allah kada ku bar ta ta yi maraici na. Ku so duk abin da take so, ku faranta mata, hakan zai yi min daɗi kuma zan dawwama cikin alfahari da ku, ko da kuwa bayan babu ni ne a doron ƙasa, don na san lokacina ya gabato." Waɗannan su ne kalaman da kowaccensu take tunawa, shi yasa dukkansu suka maida ita 'yar lelansu, ba sa son ganinta cikin damuwa. A cikin yayyinta maza kuwa, Munir ne kaɗai ya san tana soyayya da Zainun. Shi ma a yammacin yau ne ya tsinci kalaman da suke zuba wa junansu na soyayya mai nuni da shaƙuwa ainun lokacin da ya zo wucewa ta inda suke hiran. Ai kam a daren ya sanar da Ahmad abin da ya ji, ya kuma tabbatar masa da ya ɗauki mataki tun kafin Modibo ya ji, don yana da yaƙinin zai iya yi mata ko me take nema a kan zaɓinta saboda girmama sunan mahaifiyarsa da take ɗauke da shi. Washe gari tun da sassafe Ahmad ya nufi side ɗin Zainab, don can ya samu labarin Zara na kwana. A yunƙurinsa na ganin ya kawo ƙarshen gwamnatin ɗan Baturiya faɗin shi. Ba kowa a falon sanda ya shiga, don haka direct room ɗin da ya san mallakinta ne ya nufa. Ƙofar a buɗe take ko da ya murɗa, don haka turawa ya yi a hankali ya shiga. Jiyo hayaniya ya yi sama-sama, muryan Zara da Zulfa yake jiyowa. Samun kansa ya yi da laɓewa cikin labulaye. "Allah ya yi wadaranki Zulfa, tare da ke ‘yar nanaye." Kalaman da suka doki kunnensa kenan. Al'amarin yawon bin club ɗina destiny ne, kuma Allah ya iyakance min shi, don haka ki daina kirana da ‘yar nanaye, saboda kalmar tana ƙona min zuciya. In kuma kin ƙi, to lallai matakin da zan ɗauka a kai ba zai yi miki daɗi ba. Kin daɗe ba ki ɗauki matakin ba, kuma ki sani ban yi farin ciki da barin ki zuwa club ba, don ni na so na ga tsarabar jika a cikin gidan nan ne. Kin ga an samu ribar yawo kenan. To ta Allah ba taki ba, banza wacce alkhairi yayi nisa da ita. Tsakanina da ke Allah ya isa, kuma kamar su Abba da Modibbo sun ji halin da kike ciki. Don wannan karan ba zan yi shiru ba, ko don gudun bala'in da kike jawo ma kanki, kada ya zo ya shafe mu mu ma muna zaman zaman mu. Ki faɗa musu in ce tare muke yi, haka a shirye nake ni ma na sanar da su yaron da kike tare da shi a club kuka haɗu, sannan bin maza yake kai ki club. Kin ga komai za a yi min tare za a yi mana. Oh, ƙiyayya da kike min ashe? Hatta kai ki min sharri da ƙazafi irin haka? Tam ya yi miki kyau, amma ki sani ina da hujja mai ƙarfi a kanki. Kuma wannan takardar da kika zo min da shi ta neman in shiga ƙungiyar ku, ita ma zan nuna ta a matsayin hujjata. Haka zalika, Zahida tana nan duk cikin hujjojina. Ga kuma su Zubaida da Zinat duk suna nan, sun san abin da nake faɗi kuma za su iya bada shaida a gurin. Don haka mu zuba, you will see who is the winner between me and you. Zara, ba ni paper. Na bar zancen ƙungiyar, dama na san ba za ki amince ba. Darling Dina ce ta matsa min akan tana son ki in gayyato mata ke.
Amma Allah ba da son raina hakan ta faru ba, kuma dan Allah ki rufa min asiri. Ki bar batun sanar da su Abba, insha Allahu zan daina wannan rayuwa nan ba da jimawa ba. Ya ilahi, wato baki ma shirya bari ba. To Allah ya shirye ki cikin gaggawa. Ita kuma Dina take kowa kika ce ta bi duniya a sannu, mutuwa zuwa take yi cikin rashin tsammani. Ni dai kice kin fasa sanar da su Abba, kin ji? Ta furta cikin son watsar da zancen. Zulfa, ki tuban ma Allah tun kafin lokaci ya ƙure miki. Wannan watsatsiyar rayuwar da kike ciki ba abu ne mai kyau ba. Ki yi wa kanki faɗa tun kafin da na sani ta riske ki, kuma ki dage da roƙon yafiyan mai duka akan kurakuran da kika aikata. Ki rabu da ƙawayen manza. Ki mai da hankali a ibadarki, Allah zai taimake ki tare da baki kariya akan sheɗanun aminai. Ki yawaita zikirin lahaula safe da maraice sau 10. Allah zai tsare miki farjinki daga aikata alfasha. Ya sayyada, jazakillahu khairan. Zan duba zantukanki in gani. Amma ni dai ki min alƙawarin kin bar zancen faɗa wasu Abba, dan shine abin da na fi buƙata da ke, ba wai wannan wa'azin ba. La haula fi sha'atillah. Zulfa, anya kuwa, anya Umma ce ta haife ki? Ba canza mata ke aka yi asibiti ba? Ina ga ke ɗin jinin Iblis ce aka musanya mata bata sani ba. Tabbas zancen ki haƙƙun, dan da alama ta yi kama da sheɗanu. Muryan yayin Ahmad muka ji cikin bazata, a kiɗime muke kallon sa tare da ja baya, don tabbas ba makawa ya gama jin dukkanin zantukanmu. Ko kafin su ankara ya ɗauke Zulfa a da lafiyayyen mari left and right. Ya kuma sa ƙafa ya yi bal da ita, ta yi mugun buguwa da bedside drawer, ta saki ƙara, ya zare belt ɗinsa ya soma zuba mata tana ta tsala ihu. "Close the door," ya umarci Zara. Jikinta na rawa ta aikata, ya yi wa Zulfa a lilis. Zara na gefe sai kuka take yi tare da roƙonsa da ya yi haƙuri hakan nan. Kada ya halaka ta, ya zo yana da na sani. Wallahi ko na kashe wannan ba zan taɓa yin da na sani ba. Dan ire-irensu a doron ƙasa bala'i da masifa ne, ya furta cikin tsawa. Neman mata a zuri'anmu, wa iyazu billahi, Allah ka kawo mana ɗauki. Amin yaya Hero. Zara ta amsa cikin kuka. Belt ya kuma ɗagawa zai ci gaba da bugunta. Zara ta yi saurin rungume shi ta baya, ta riƙe hannayensa duka biyu gam. Dan girman Allah tare da soyayyar da kake yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Hero, ka ƙyale ta, ka ƙyale ta haka nan dan Allah, ka rufa mata asiri, ka bar maganan a tsakaninmu. Ture ta yi yana jifanta da wani irin kallo. What do you mean? Me irin wannan aikin saɓon Allah kike roƙon a rufa ma asiri? Are you among them? To yaya, I'm not part of them. Ina tunatar da kai ne cewa duk wanda ya rufa ma wani asiri, shi ma Allah zai rufa masa. Wannan laifin Ubangijinta ta yi wa, kuma shi ne zai mata hukunci daidai da laifinta, wataƙila ma kuma ya yafe mata in ta tuba. Don shi gafurin rahim ne, don haka mu rufa mata asiri sannan mu bi ta da addu'an shiriya, inda hali ma ka taimaka ka amso mata taimako, kamar yadda ka anso min na yawon zuwa club da nake yi ya zama tarihi. Kuma billahi azim ban taɓa aikata aikin alfasha ba a rayuwata. Ko da na yi zuwa club, ka yadda da ni, please yaya, trust my words. Dam gaban Zulfa ya buga. Ashe shine mugun da ya lalata min budget? Burina ya zamo bai cika ba? Zancen zuci take yi, hawaye na zuban mata sharshar don ba ƙaramin duka ya yi mata ba. Na yadda da ke my star. Ya nuno Zulfa a ƙyamace. Kina a hakan amma kika zo min da zancen banza a kwanakin baya? To wallahi Allah in baki fice daga watsatsiyar rayuwar nan ba, haɗuwar mu a karo na biyu ba zai miki daɗi ba. Kuma kamar su Modibbo sun gama jin halin da kike ciki ne. In ya so, ni ma sai ki lalubo shari ki liƙa min kamar yadda kike ikirarin yi wa Zara. Rarrafawa ta yi, ta kama ƙafarsa cikin dakushewar murya ta ce, Na tuba yaya, ka rufa min asiri. Na yi ma alƙawarin bari, amma don Allah ka janye, kada ka sanar da su Modibbo. Ta ƙarasa cikin matsanancin kuka. Yadda take kuka sai ya karya masa zuciya. Please yaya, afuwan. Zara ta ce hakan tana kuka ita ma sosai. Saboda yadda tausayin Zulfa a yi kama ta, barin ma da ta dubi gefen bakinta ta ga ya fashe sai jini yake zubarwa. Ga jikinta duk shacin belt ne. Fatar ya yi jajir. Ajiyar zuciya ya sauke, ya janyo stool ya zauna. Nasiha mai ratsa jiki ya yi ma Zulfa'a. Ita ma Zara ya yi mata. Duk jikinsu ya yi sanyi, amma a ƙasan zuciyar Zulfa'a san bata rusuna ba, don ayyana yadda za ta wulaƙanta wa Zara rayuwa take. Sabida a ganinta duk da ta amsa tayin da ta zo mata da shi cikin sauƙi, da Ahmad ba zai san abin da take aikatawa ba. Balle yi mata irin wannan dukan da girmanta da komi. Amma dan mugunta ta janyo mata duka a an daki kuma banza ba kuma tare da cikan burinta ba.
Jinya Zulfa'a ta yi har na tsawon kwanaki 3. Duk wanda ya tambaye ta me ke damunta sai ta ce zazzaɓi. In kuma an tambaye ta ciwon gefen bakinta, takan ce faɗi ta yi a toilet ta buge. Su Zinat sun samu labarin komai a wurin Zahra, kuma sun yi shiru da bakinsu, sun bi ta da addu'ar shiriya. Dan su ɗin suna rufe sirrin junansu akan komai. Ba wanda yake jin cikinsu sai isu isu. Ahmad duk lamarin Zulfa'a ya mantar da shi zancen Zainul. Yanzu so yake ya samu lokaci ya tafi wurin abokin Modibo da ke Katsina ya sanar da shi lamarin Zulfa'a, ko da taimakon da za a bata, ko da na addu'o'i ne, kamar yadda ya ba wa Zara. Don sosai lamarin ya tsaya mashi a rai. Zara ce tare da Hafsat ƙawarta wacce ta kawo mata ziyara. Hira suke yi irin na aminai a cikin garden a bakin swimming pool. Legs ɗinsu zube cikin ruwan suna motsa su kaɗan kaɗan. Ƙawata, wai ya ake ciki ne akan zancen ki da guy ɗin nan? Oh, Honey Z, ta furta tana wani karkaɗa idanunta. Duka Hafsa ta faska mata a cinya, ta zabura tare da sakin ƙara kaɗan. Muguwa, za ta illata wa my Z ni. Zara. Ashe haka kika yi nisa ban sani ba. Ai ta wuce nan in dai sis ce. Zinat ta amsa tare da zama gefensu, ta zura legs ɗinta ita ma cikin ruwan kamar yadda suka yi. To iyayen adawa an zo ba? Za a soma sana'ar. Kin ji sunan da take faɗa mana. Duk dan akan wannan mai siffar aljanun. Ko ba aljanu ba? Kin manta ifiritai ne. Dariya suka kwashe mata da shi cikin kulwa ta yi pointing Zinat. Allah zan karta miki wulakanci ni ma in har baki bar siffanta min abincin ruhina da almatsutsai ba. Ba za ta bari ba, dan nima wallahi ganin sa nake kaman ba cikakken mutum ba. Kamar ruwa biyu, barin ma in na dubi blue eyes ɗin shi sai tsoro ya yi min da ran mikiya. Anya Zara ba gamo kika yi ba kuwa ya laƙe miki? Idanu waje take duban Hafsat, ƙirjinta na bugawa. To ko dai gaman ta yi ne? Ta ce haka cikin ranta. Sautin dariyan Zubaida da Zulfa'a ya dawo da ita hayyacinta. Kallon su ta yi ta ga sun haɗe su da su Hafsat sai ƙirƙire mata dariya suke yi. Cikin sanyi ta dube su kamar za ta yi magana, sai kuma ta maida kanta gefe. Hafsat ce ta raɗa mata wani magana a kunne, ta ko zabura ta yo kansu suka kwasa da gudu suna dariya. Ta rufa musu baya ita ma cikin dariyan. Yau an tashi da hidimar tarban Abba da Umma Amarya, don misalin ƙarfe 2 na yamma jirgin su zai sauka. Za su dawo daga aikin umara da suka tafi. Gaba ɗayansu 'yan matan sun zama busy, daga sun kammala wannan za su koma kan wancan. Da taimakon su Zahida wacce ta zo daga Kaduna, 'yar ƙanwarsu Abbansu ne, sai kuma Hafsat ƙawar Zara. Ƙarfe 1 daidai na yamma, komi ya kammala suka jera shi a fat ɗinsu. Kowacce ta shiga wanka don shirin zuwa tarbansu. Muhammad ya ja su cikin katuwar jeep sabuwa dal wacce Modibo ya ba da don a ɗauko su. Suna isa daidai matafiyan na firfitowa daga cikin jirgi. Suna hango su suka tafi da gudu suka rungume su. Cikin farin ciki suka tarbe su, daga nan suka ɗunguma zuwa gida. A gidan nan murna aka yi ta yi don sosai aka yi kewarsu. Har misalin ƙarfe 10 na dare. Suna tare ana hira cikin falon Abba cike da nishaɗi. 10 da kata suka watse, kowa ya nufi makwancinsa. Nightwear Zara ke sawa ta ji kamar an tsira mata idanu. Ta juya, Zulfa'a ce take kallonta. Harara ta doka mata tare da jan tsaki. Allah ya wadaran dai naka ya lalace. Amin dai sis, Zahida ta amsa. Banzaye kawai. Da an kalle ku duk ku tsargi kanku. To yanzu dai ba da bace, ni ma Allah ya yaye min, don haka sai a ɗaga min ƙafa in sha iska. Au Allah, suka faɗa a tare alamar rashin gamsuwa da zancen. Wallahi tubar mazuru kika yi yarinya, ko kina tsammanin jiya ban jiyo abin da kuke aikatawa ba ne ke da ƙawarki Nafisat? Ko dan kin ga ban sanar da yaya Hero ba, to sha kuruminki, gobe da zancen zai karya. Shegiya mai kunnen macizai, ba damar ka yi sirri yar buhun uba sai ta jiyo ko ta gani. Ki dai yi wa kanki faɗa, kada ki kwaso cuta a banza da hofi. Naji zan bari, ai in na samu time. Kan uban can, wato sai ma kin samu lokaci. To Allah ya kawo miki shi cikin gaggawa. Amin mai zahi. Ta amsa tana latsa wa Zahida dantsan hannu. Ni dalla daina taɓa ni. Wai Zulfa'a, in tambaye ki man. Ina jin ki Zinat. Me kuke ji ne wai a jikin ƴan uwanku mata ne? Shiru ta yi don tambayar ta yi mata nauyi. Gashi kuma duk sisters ɗin nata sun zuba mata na mujiya suna sauraron amsanta. Don haka ta ƙi cewa komi sai ma ta shige bathroom ta barsu mara kunyar ƙarya. Ai ba za ta amsa ba don zancen da nauyi. Mu dai mu dage da yi mata addu'ar shiriya kawai.
Hakan kam shi ya fi Sis Zara. Suka faɗa a tare. Yammaci ne da aka tashi da shi limlim sakamakon ruwan sama da ya sauka. Sai garin ya yi daɗi, barin ma idan iska ta busa tare da ƙamshin ƙasa. Zara ce da Zainul a ƙofar baya wanda babu yalwan mutane, sun shagala da hirarsu na masoya. Iskan bakinsa ya hura mata cikin kunne, ta zabura tana dariya, ta fito waje daga cikin motar tana nuna shi da yatsa. Allah darling Zaid, za mu ɓata da kai in har baka daina min haka ba. Tuba nake my star. Tas ta ji saukan mari. Wuce ki shiga ciki, kuma direct falon Modibbo na umarce ki da ki wuce. Yau za a yi ta ta ƙare, aurar da ku za a yi cikin satin nan, kowa ma ya huta. Jikinta na rawa ta nufi cikin gida, hawaye na yi mata sintiri akan kumatu. Ga wani nauyi da ta ji ƙirjinta ya yi mata sanda ta ji kalmar aure ya fito a bakin abbanta. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.